Fusatattun ɗaliban da ke karatu a Jami'ar Tarayya da ke Zamfara a Gusau da ke arewa maso yammacin Najeriya sun yi dandazo inda suke nuna ɓacin ransu da kuma rashin jin daɗinsu akan al'amarin da ya faru, wanda 'yan bindiga waɗanda ba a san ko su waye ba suka zo suka kwashi ɗaliban guda biyar. A yayin da ɗaliban ke dab da fara jarabawarsu, ɗaliban sun fito ne sun yi dandazo suna kuma nuna ɓacin ransu, inda suke cewa ba ɗaliban da aka ɗauke ba kuma jarabawa. Inda suke wannan zanga-zangar ne, tuni dai ɗaliban suka toshe hanya. Wasu daga cikin ɗaliban da suka nemi mu sakaye sunansu sun nuna yadda al'amarin ya faru da kuma nuna ɓacin rai haɗi da rashin goyon bayan wannan al'amari.
Menene ya fi faru? Mun ga motoci sun tsaya a bisa wannan hanya kusan a ce na tsawon minti 30 ba su samu sun wuce ba.
An ɗauki wasu ne daga cikin 'yan uwanmu ɗalibai, kidnappers suka zo suka ɗauki su jiya da daddare ƙarfe 1 na dare. Bayan za su fito daga cikin makaranta su shigo nan sabon gida, aka ce an ɗauke su. Shine abin da ya haifar da wannan zanga-zangar ake yi saboda ba tsaro gaba ɗaya.
To, kawo wannan lokaci da ake magana na ɗaukar waɗannan ɗalibai guda biyar, akwai wani huɓɓasa ko wani a ƙoƙari da ita gwamnati jihar Zamfara ta yi muku?
To, yanzu haka shine abin da muke ta yi ma wannan zanga-zanga, mu samu wannan tsaro da muke buƙata domin mu yi karatu cikin kwanciyar hankali.
Wannan mataki na zanga-zanga zai iya kawo ƙarshen wannan matsala taku?
Eh, ba shakka zai iya kawowa.
A direba, misalin tsawon wani irin lokaci ka ɗauka wannan layin?
Kamar minti 30. Abubuwa ne na ɗan makaranta kuma an taɓa shi dama kamar halin su ne, lokaci ne na rayuwa. Abu ne na rayuwa, haka Allah ya kawo shi, babu yanda za mu ma muna mun koma ga Allah, muna roƙon Allah ya kawo mu sauƙi.
Mutane da yawa matafiya ba su samu hanyar suka wuce ba. Menene dalili?
Dalili dai shine saboda abubuwan da ke faruwa a wannan jiha tamu. Riba irin wannan jiha, babbar jiha mai albarka irin ta Zamfara, ga kuma babbar jiha, babbar jami'a ta gwamnatin tarayya a cikinta, amma duk da haka nan babu wani mataki da gwamnati ka ɗauka na kula da harkar tsaron 'yan makaranta. Kullum ɗalibi zai je ga jarabawa na magana, ana muna magana fuskantar jarabawa, amma ɗalibi bai da damar ya shiga makaranta ya karatu ya kai ƙarfe 10 na dare, zai dawo gida tare da wasu wasin ko da ya hito wani ya tare, ko kuma ya hito a ce kidnappers sun tare hanya ko sun ɗauke. Musamman irin wannan jami'a, har yanzu abin da muke fuskanta da ita, babu wani security, sannan makaranta ce wadda ko ina ƙofa ce, balle a ce babu wani wuri inda za a ce duk wanda zai shiga sai ya nuna identification ne cewa student ne ko kuma wani staff ne ko kuma wani ma'aikaci ne na ciki.
Yanzu da ake wannan zanga-zanga, ɗalibai nawa aka kwasa?
An kwashe ɗalibai shida, wasu ma na tunanin kamar bakwai ne, amma dai wannan mutane gaba ɗayansu.
Zanga-zanga da ake yi, kuna ganin ya shafi baƙi matafiya kila waɗanda ba su san abin da ya faru ba?
To, dole ya shafi baƙi matafiya don dai mu nuna ɓacin mu, saboda in ba haka ba yanda za a yi message kai ga gwamnati tarayya ta san da cewa ga damuwar mu kuma ga halin da muke ciki. Amma yanzu da muka yi haka, kila wani ɗan siyasa ne, wani babban ma'aikacin gwamnati ne, wani kila sarki ne, amma zuwa da ya ɓata lokaci ne yayi awa 3 na, kila yana da uzurin da minti 30 ya kaso ya je ya cikin gari. Amma saboda ya yi wasting 3 hours, shi ma zai nuna damuwa ta wanda zai san cewa inda ga harkar tsaro ga ƙasa ba na zai irin wannan abu ya same shi.
Dr. Lawan Sa'ad shine daraktan hulɗa da kuma mu'amala da ɗaliban jami'ar ta Gusau. Mun yi yunƙurin jin ta bakin shi, amma daga bisani haƙar bata cimma ruwa ba. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar daga Gusau a tarayyar Najeriya.